Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro. A shirinmu na baya mun dakata ne a inda Sumayya suke tarewa a sabon gidansu. Ana gobe za a kawo amaryar Muktar Zainab. Yanzu za mu ɗora. Bata gayyaci kowa ba baya ga mutanen da suka yi mata rakiya zuwa ga gidansu suka kama gabansu. Hakan ga sanya ranar da za a kawo amarya ita ɗaya ce ƙwal. Cikin ɗakin ta yi zamanta saboda falon nasu cike yake da ƴan kawo amarya, waɗanda tun daga motsinsu ta karanci yanayinsu. Su ɗin ma duk alamu sun nuna babu arziki, saboda haka ta yi musu aji guda ta sanya su. Bata fito ba sai da ta ji motsin ƴan uwan Muktar waɗanda suka ɗauko amarya. Fuska sake ta fito falon tana musu maraba, sai dai kowanne wani irin kallo yake binta da shi. Ganin babu dole ya sanya ta juya ta koma ɗakinta tun kafin su yarfa ta cikin jama'a. Yanzu kam ba da bace da ƙuruciya ke ɗibarta, balle ta nace sai an kula ta ko a faranta mata, wanda bai damu da nata farin cikin ba. Ganin 9 na dare yayi hayaniya ta sarara da alamun sun watse sun bar musu gidan da gidansu. Sai ta miƙe ta sanya turaren wuta cikin ɗakin ta zuwa corridor ɗinta, a bona ɗin da Anty Jita ta siya mata guda biyu kyauta. Take ƙamshi ya karaɗe ko'ina har zuwa falon nasu. Wanka ta shiga ta tsala ado cikin wani maroon ɗin material wanda aka yi wa adon golden ɗin zare. Sosai ya fidda sala-salan farar fatar ta, wanda jan lallen da ta ya sake bada gudunmawa. Baya wani cikin kwalliya bata yi wa kanta ba, kanta barin turaren wuta ta yi wa kanta tun daga humra, body spray, body mist zuwa perfume na kaya. Ta yane kanta da mayafi golden ba tare da ta buƙaci ɗaurin ɗankwali ba, ta kame gefen gadonta tare da janyo wayarta ta soma ƴan danne-danne don ta ɗauke mata abin da take ji cikin zuciyarta. Ƙarfe 10 ta ji sallamar Muktar cikin falon nasu. Burus ta yi tamkar bata ji shi ba. Wani kishi da matsakaicin faɗuwar gaba suka ziyarce ta. Sai da take da abin da take ɗin ta yi shiru tana sauraron motsinsa da kuma bugun zuciyarta. A hankali ya yaye labulen ya sallama. Ta amsa ba tare da ta dube shi ba. Idanu ya zuba mata, ta masa kyau sosai tamkar yau take amarya. Wani ƙaunarta take taso masa ta wani lungu can da ke tsagon zuciyarsa, wanda wani abu da bai san ko me ba ke ƙoƙarin fatali da abin da yake ji ɗin. Ya rasa me yake ji cikin zuciyarsa a yau ɗin. Ko za ta ratsa shi da bindiga haka zai iya gaya mata ainihin me yake ji ba, farin ciki ko baƙin ciki. Ya jima cikin wannan yanayin wanda bai san sanda ya shige shi ba. Da yayi yunƙurin wani tunani kuma sai ya shagala, tunanin ya ƙwace masa. In bata da niyyar cewa komai ya sanya shi ƙarasowa gefenta ya zauna, yana zube ledojin hannunsa a ƙasa. Mai sumi, yau kam arzikin sannu da zuwan ma ban samu ba, ya faɗa cikin maraicewa. A hankali ta ɗago kai ta kafe shi da idanunta, wanda suka sanya ya ji wata faɗuwar gaba ta kama shi. Yayi kyau cikin shadda butter colour ɗinkin babbar riga. Ya sha askin saisaye da gyaran fuska wanda ya sanya fidda shape ɗin kyakkyawan fuskarsa. Kaka an ɗora wa zuciyarsa dutse haka ta ji, saboda haka ta kauda fuskarta. Yau Muktar ɗin zai sake zama na wata a karo na biyu. Me yasa yayi Yohanasu ta ƙi barinsu su huta? Me yasa ba za ta gane irin yadda take son Muktar ɗinta ba? Laifi ne dan baka haihu ba? Shine kawai dalilin da yasa suke ta raba ta da farin cikinta a lokuta mabambanta? Ina ma a ce ana siyar da haihuwa, yau da ta siye ta, ko da za ta rasa zanin ɗaurawa, ko da za ta rasa lomar abinci da za ta sanya wa bakinta, dan dai kawai su barta da Muktar su yi rayuwar farin ciki. So take ta buɗe baki ta gaya masa magana ko za ta ji sauƙin tuƙuƙin da ke zuciyarta, amma sai ta kasa. Girman Muktar cikin idonta ya fi gaban haka. Miƙewa ta yi gudu-gudu sauri-sauri, idanunta na saukar da ƙwalla kan kuncinta. Miƙewa ya bi ta da sauri cike da muradin cin mata, sai dai tuni ta afka toilet ɗin ta rufe ƙofa tare da sakin kuka. Bakin toilet ɗin ya tsaya yana naci da magiya ta fito, sai da suka kusa kwashe minti 20 a haka. Ba za ta iya kallon sa ya tafi ɗakin wata ba, hakan ya sanya ta cikin muryar kuka ta ce, ba na son ganin ka yaya Muktar, ka tafi don Allah ka ƙyale ni. Yau ni ne Sumayya ba kya son gani yau.
Bai kammala maganar ba wayarsa da ke aljihun gaban rigarsa ya hau ruri. Hannun shi ya zura, ganin mai kiran ya sanya shi ɗagawa. Di, ina ka tsaya ne wai? Na ya ce mata. Ina ka tsaya ne wai bayan na ji shigowarka? Zai iya tantance me ya ji ba, so yake ya rufe ta da masifa amma sai ya kasa. Maimakon haka sai ya bige da cewa ina gun yayarki je, zan ce ko ƙawarki ina lallashi. Gabanta ya faɗi, haushi ta turnuƙe ta. Kada fa a ce duk abin da ake bata labari kan Sumayyar gaskiya ne, amma babu komai, saura ƙiris ta yi maganin abin. Lallashin me kuma Di, bayan ba wannan ne karo na farko ba da aka fara mata kishiya? Ka taho ko na zo da kaina na tafi da kai? Ok, gani nan zuwa, ya faɗi da sauri tare da katse kiran. Mai da dubansa ya yi ga ƙofar toilet ɗin, ya tabbatar ta ji duk abin da suka ce, kamar Sumayya ce yake gabansa ya maraice. Shikenan Sumayya, zan tafi. Ga ledar ki can cikin ɗaki, Allah ya bamu alkhairi, ya faɗa yana juyawa. Zama ta zaman dirshan zaman tiles ɗin banɗakin, sabon kuka ya ƙwabce mata wanda ta sanya tafin hannunta ta shoshe bakinta don kada su jiyo ta. Duk da cewa ita ce tafin bata yi tsammanin tafiyar tasa da gaggawa haka ba. Ta jima tana kuka a cikin kafin ta lallashi kanta bayan ta tilastawa tunawa kanta da tilawar wasiyoyin mahaifiyarta tun daga auren da aka ƙara mata na fara zuwa wannan da ya kasance na biyu. Bata bar bayin ba sai da cikakkiyar alwala ta koma ɗaki ta sauya kayan bacci. Doguwar riga ce har ƙasa mai taushi da kauri. Hijabi ta ɗaura saman rigar, ta shimfiɗa abin sallaya, ta tayar da sallah, hawaye na bin kan kumatunta. Yana shiga ta miƙe ta taro shi cikin karairaya da yauƙi. Ta amshi ledar hannunsa ta ajiye, kana ta rungume shi. Yaƙe haƙora kawai yake, ko da ya bata burge shi ba, alamun sun nuna babu kunya ko ƙwaya ɗaya cikin idanunta. Ko ɗaya bai ji daɗin kasancewarta cikin jikinsa ba, amma sai ya kasa cewa da ita komai, sai ya dinga ɗaukan daren farkon Sumayya da na Fa'iza da nata yana haɗawa. Tuni lissafin ya wargaje don ta ko'ina sun sha bamban. Biye yake da ita kawai sai ido da yake binta da shi. Ita ta haɗa musu ruwa suka yi wanka, sannan ta samu plate ta juye kazar ciki. Kusan ita ta dinga ciyar da shi, ita kuma ta ci da kanta har suka kammala. Ta janye shi gado don tuni ta dokanta. Kusan ita gabatar da komai a maimakon shi. Mamaki da haushi ke turnuƙe shi. Gefe guda wani irin takaici wanda idan ya yunƙura zai yi magana sai ya ji ya kasa cewa komai. Da ta dube shi kuma sai ya ji komai ya wuce ya bar tasiri cikin ransa. Kwana ta yi zaune bayan ta gaji da yin sallolin, abin da ta bata yi zata ba za ta iya yi. Yaushe Muktar ya sake zame mata wani na daban haka? Ita kanta tana mamakin yadda ta koyi kishinsa har haka. Sai ta gabatar da sallah asuba ta ji idanunta sun soma nauyi da zogi. Yadda ta so ta yakice baccin amma bata samu nasara ba. Haka ya zo ya sace ta cikin gaggawa kuma mata nauyi wanda hakan ya sanya ta gaza sanin me ke wakana cikin gidan. Har misalin ƙarfe 10:30 na safiya wanda ta farka a firgice. Banɗakin cikin ɗakin ta ta shiga da yake bayan na corridor akwai cikin ɗaki wanda ta yi bayan ta wanke bakinta ta dawo cikin ɗakin. Jikinta babu ƙwari, ta shirya cikin atamfa doguwar riga wadda ta mata kyau duk da bata jin wani ƙwarin jikinta, amma ta yi make up wadda ta dace da yanayinta. Babu dauɗa ko ƙura a area ɗinta, sai ɗan kakkafe-kakkafe kawai da ta yi sannan ta fito don samawa kanta abin da za ta ci ko da ruwan zafi ne. Don jinta take iska na yawo da ta tsabar babu komai a cikinta. Yadda jiya Muktar ɗin da ya bata ta ɗauka ta fice da ita. Bata kula da su ba sai da ta shigo cikin falon sosai. Muktar sanye da yadi mai taushi fari tas wanda aka yi wa aiki da zare ash. Sai wanda idanunta suka sake sauka kanta wadda bata tantama ita ce Zainab ɗin. Mace ce wadda kallo ɗaya za ta yi mata ta fuskanci girme su ita da Fa'iza baki ɗaya. Ƙalla ta yi shekaru 28 wanda haka ke nuna ta girmi Sumayya da shekara 10, tunda sai yanzu ta je cikin shekararta ta 19. Baƙa ce sosai Zainab ɗin, amma baƙi can ba, tana da cika wadda za a iya kiranta mai ƙiba, kai tsaye duk wata mai yawa bace. Bata ɗaga cikin sahun kyawawa ko kaɗan, amma zai wuya kai tsaye ka kira ta da mummuna saboda yanayinta, iya gogewa da iya salo. Sai dai ta ko'ina Sumayya ta mata fintinkau. Abu ɗaya za ta iya nuna mata ƙwalan idanu da suke zagayayyu suka fita na Sumayya girma.
Sakamakon nata lamsassu ne, ba kowane lokaci kake iya gane girman su ba. Sanye take da material mai tsantsi wanda aka yi wa ɗinkin riga da skirt. Breakfast suke yi wanda ya ƙunshi ci da soyayyen ƙwai da bread, sai kaji wanda ba tantama na jiya ne ake sake gasa su. Shi ya soma ganin ta lokacin da Zainab ke ƙoƙarin bashi naman a baki, sai ya goce, wanda hakan ya jo hankalin Zainab ɗin ta ankara da fitowar Sumayya. Murmushi ya sakar mata yayin da ita ma ta yi ƙoƙarin maida masa da martani. Kin tashi kenan? Na leƙa ki na taras kina bacci. Eh, ban jima ai da tashi ba, ta faɗa tana takowa gaban su. Kin yi kyau mai Sumi, ya faɗa yana sake dubanta, wanda kalmar ba ƙaramin dukan ƙirjin Sumayya ta ba. Lokaci ɗaya ranta ya baƙi, Sumayya ta yaga mata ta ko'ina. Kyau da ƙuruciya, akwai alamun nutsuwa tattare da ita sosai. Haka ta kwana da sanin lamba ɗaya ce ita cikin zuciyar Muktar ɗin. Ko su na jiya ya ba ta amsa. Duk yadda ta so ta rikita shi, sam ya manta da ita. Sai Sumayya da yake kira. Na gode angon mijin amarya, da fatan kun tashi lafiya, ta faɗa wajen kaiwa Muktar gurin ɓoye kishi da damuwarta. Sai ta dubi Zainab, amarya ina kwana, ya kwanan baƙunta? Lafiya, ya kike? Ta faɗa tana yatsuna tare da ƙoƙarin baiwa Muktar ci. Ƙalau, ita ma Sumayya ta faɗa cikin yanayin da ta amsa mata tare da motsa kafaɗa. Kana ta nufi kicin don kaucewa cigaba da kallon abin da ke faruwa. Alamu sun nuna iyaka na cikinsu ne abincin, bata san waye yayi ba, amarya ko mijin amarya, ko ma waye bata da buƙata. Sai ta ɗora ci kan gas da a yanzu shi Muktar ya siya mata take amfani da shi. Ta buɗe kazar ta sake mata sabon haɗi na spices. Ta duba ɗan madaidaicin oven ɗinta ta soma kicin kicin ɗin haɗawa tare da duba hanyoyin da ake haɗawar. Cikin haka Muktar ɗin ya shige kicin ɗin ɗauke da kwanukan da suka ci abincin. Zainab ɗin na biye da shi. Bata bi ta kan Sumayya ba, ta nufi side ɗinta ta riye kayan. Muktar ya dubi Sumayya. Me za a girka mana ne na ga ana haɗa oven? Ai baka da buƙatar abinci malam, ta faɗa cikin gatse. Murmushi ya yana kallon ta, lallai Sumayya ta fara zama babbar mace, tunda har ta fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Kafin ya bata komai, muryar Zainab ta ratsa kunnuwansu tana ƙwala masa kira cikin wani irin salo, tamkar an soke ta a ƙirji, amma sai ta basar. Ya juya na cewa ina zuwa? Banda buƙatar dawowar kama, ta faɗa kishi na cinta tana ƙoƙarin danne shi. Har ta kammala babu shi babu alamarsa. Ta juya ta koma ɗaki da abincinta, zuciyarta na raunana saboda wannan karo ne na farko da ta taɓa ganin sauyi daga gare shi har irin haka. Cikin kwanakin wani amarci ta dinga gani cikin gidan wanda bata tsammata ba. Baki ɗaya kamar an ɗauke Muktar ɗin aka yi aka sauya mata shi. Hutu ya ɗauka na fita kasuwa har na kwanaki 7. Ko yaushe suna ɗaki, idan kaga fitowarsa sallah ce za ya yi. Sai ta wuni sur bata sanya shi cikin idanunta ba. Abin na taɓa ranta, sai dai bata yarda ta fiye zurfafa lamarin cikin ranta ba. Randa Anty Dide ta gaya mata dole za ta iya ganin wasu sauye-sauye duk sanda yake mata, amarya ko ta buzuzu ce sai an mata rawar ƙafa, to bare baya ga wannan babu wani sauyi da ta gani cikin al'amuran shi da ita. Kwanaki 3 take zaton zai yi wa Zainab ɗin tunda bazawara ce, sai gashi ya shiga cikin kwana na 4, 5 har 6 zuwa 7. Ranar kwana 7 ɗin a ranar zai soma fita kasuwa. Tana kwance ɗakin ta bayan 11 na safe ta ji sallamarsa, sai ta miƙe ta zauna tana amsa masa. Fuskarta babu yabo babu fallasa. Gefenta ya samu ya zauna yana faɗin, ranki ya daɗe, kin yi wuyar gani. Ido ta ɗaga ta dube shi, lalle ne wa ita za a yi wa halin maza? Magana ke gaya mata a fakaice ko yaya? Duk da hakan sai ta dake kuma ta basar ta kau da zancen ta hanyar faɗin, ina kwana? Lafiya Sumi ta? Kin ga na ƙara wa Zainab kwana ko? Kin ga baƙuwa ce, ta ce kuma tsoro zama ɗaya ita take ji. Wani haushi ya taso mata ya turnuƙe ta. Budurwa ce Zainab ɗin ko yau ta fara zaman gidan aure? Ko tsabar ragin rainin hankali ne? Waɗanda kalaman take son gaya ma Muktar ɗin, amma girmansa da take gani ya sa ta kasa furta su. Ta haɗiye kayanta sai ta bige da cewa ko Allah sarki. Daga yanayin ta ga wannan maganar kawai ya tabbatar masa cewa ta inda zancen su ya shiga ta nan ya fice. Kafin su sake cewa wani abu, Zainab ɗin ta daga labulen ɗakin ta ta danno kai tana faɗin, Di, fito mana raka ka, ina ta jira fa. Ai gani nan, ya faɗa yana fiddo kuɗin cefane daga aljihunsa. Wani banzan kallo da Sumayya bata san ta iya shi ba sai yau ta jefa wa Zainab, sannan ta miƙe za ta fice ta bar musu ɗakin. Mukutar ya ce, ina kuma zaki Sumayya? Ba mu gama magana ba. Baka shirya yin magana da ni ba, ta faɗa tana shiga toilet. Abinta ta soma ɗaura alwalar sallar walha. Dama ita ke shirin yi ya shigo ɗakin. Tana jiyo su daga nan Zainab ɗin na gaya masa ya ƙyale ta ya zo su tafi. Ya ce a'a, ta je falo ta jira shi za ya fito. A ban ɗakin ya cin mata ta gama alwalar tana gyara ɗaurin kallabinta. Fuskar ta haɗe cikin kakkausar murya ya ce, wai wani irin hali kika koya Sumayya wanda ban san ki da shi ba? Wannan wani irin wulaƙanci ne, ina miki magana kina tafiya. Gaban Zainab salon ki koya mata yadda za ta raina ni. Tsayawa tayi tana kallon ikon Allah. Lalle a ɗaki mutum a kuma hana shi kuka. Ai tare muka siyi fam ɗin makarantar koyon sababbin halaye ni da kai. Muka cike, muka kuma fara ɗaukar darasi a ciki. Sarai ya so ya fahimce ta amma sai ya waske. Wai duka Sumayya dan na ƙara wa Zainab kwanaki kike min wannan abin? Yanzu ban isa da gidana ba kenan? Isa kai, tunda gashi ka nuna salon taka isar. Ta faɗa tana kashe famfon tare da ƙoƙarin raɓe shi ta wuce. Sai ya janyo ta jikinsa ya matse ta gam. Ya san kan abarsa, take fara sauke mata fushinta. Yayi nasara kam, ita ma bata bijire masa ba, don babu ƙarya ta yi kewar mijin nata sosai. Ita ta fara zame jikinta sannan ta ce, ka gaya wa matarka kada ta sake shigo min ɗaki kai tsaye, sabida hakan ya saɓa wa dokar addinin musulunci. Ita ɗin bata sani ba. Sai ya lumshe ido ya dafe kai. Oh Sumayya, har ma da mita sai da kika koya, to ayi haƙuri. Daga nan suka yi sallama ya ajiye mata kuɗin cefanen duk da suna da komai. Sosai su Zainab ta ƙulu ta fara lura Sumayya ta shalle zatonta, amma daga yau za ta dasa bambantan cikin gidan. Shanye komai tayi ta masa rakiya kamar ta haɗe shi. Duk yadda ya nuna jin daɗinsa a fili, amma zuciyarsa ta kasa karɓar hakan. A ɓoye ma Allah Allah yake ta koma ya samu ya fice daga gidan. Da azahar ta shiga kicin ɗin ta soma girkin rana. Ta fito ta samu Zainab ɗin a falo zaune tana kallo, ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana amsa waya. Har Sumayyan ta gifta ta taji an ce ke. Da fari tayi zaton cikin wayar ne, sai ta ji an sake cewa, ke da ke nake magana Sumayya. Wayowa tayi tana tsaye daga inda take. Wai da ni kike? Akwai wata mai suna ne bayan ke a gidan nan? Koma ki ɗauko min abinci na. Baki ta sake tana kallon ta cikin mamaki. Ita kuma nata salon kenan? Sai ta kaɗa kai kawai ta ce, idan kin damu ki shiga da kanki ki ɗauko. Baki ta sake tana kallon ta cikin mamaki. Ita kuma nata salon kenan? Sai ta kaɗa kai kawai ta ce, idan kin damu ki shiga da kanki ki ɗauko. Ni kike gaya wannan maganar? Lalle yau zaki gane ni ba irin sauran kishiyoyinki ba ne. Wallahi yau sai kin gane matsayina gun Mukutar. Bata tsaya ba ta kanta ba, ta yi komawar ta ɗaki don tana da abin yi. Lambar Mukutar ta soma lalubawa tana wuce. Yana tsaka da sallamar kwastoma ya ga kiranta. Sai da ya ji wani dum cikin kansa da ya ga sunanta. Ko kaɗan bai yi farin ciki ba, amma sai ya gaza share kiran. Amarya ba kiya laifi, ya gidan? Gida ba lafiya Mukutar, na fuskanci ka aure ni ne don matarka ta raina ni. Ya salam, me ya faru, me ta miki? Ba zan hana ka sana'a ba, ka bari idan ka dawo ka ji koma menene. Amma wallahi idan baka ɗau mataki ba, ba zan ci gaba da zama cikin gidan nan ba. Sai ya ji wata faɗuwar gaba, da sauri ya ce, haba Zainab, ki daina faɗar wannan magana. Mai rabu ai sai Allah, bari na kira ita Sumayyan na ji. Da sauri ta katse don ba ta son ya mata faɗa. Tun yanzu lamarin ya wuce ba ita tare izuwa wutar ta fa haka ba. A'a, ni dai ban san ka ba. Nace ka bari kawai ka dawo. To shikenan, sai na dawo ɗin, ya faɗa yana sauke wayar. Sam jikinsa bai bashi Sumayya za ta aikata wani abu ba na rashin adalci ga Zainab ɗin. Amma sai ya samu kansa da yarda da duk maganganun Zainab ɗin. 6 saura ta gama fesa kwalliya, turare baɗe jikinta, turarurruka na musamman wanda ke hargitsa tunani da lissafin Mukutar ya dinga mai da su ba daidai ba. Cikin izza da isa ta fito daga ɗakin nata, hannunta ɗauke da jug na kwalba wanda ta cika shi da lemon zoɓo da cups ɗinsa. Tana tafe tana murmushin tarkon da ta ɗana, ta ratso ta falon don fita harabar gidan.
So take Mukutar ɗin ya fara karo da ita kafin kowa, saboda abin da ta tsara ya tafi daidai ba tare da mishkila ba. Idanunta ne suka sauka kan Sumayya da ta tsome cikin tata kwalliyar. Wani irin material ne mai santsi kamar yanayin shamfo, sai dai ya fi shi kauri da aka yi wa ɗinkin wata shegiyar gown wadda ta fidda duk wata ƙira tata. Kalar pink ne mai turuwa, ta yi amfani da ɗan kunne da siririyar sarƙar fashion baƙaƙe. Hakan nan abin hannunta zuwa zobe. Take tata kwalliyar da ta hasko farar fata ta haɗu da pink da baƙi. Kishi ya sake taso mata. Ya zama lallai ko ta halin ƙaƙa ta yi rugu-rugu da gwamnatin Sumayya cikin zuciyar Mukutar. Ya zama tata ke wannan tashin ta yadda za ta yaga yarinyar nan yadda ta ga dama. Yarinya na neman fin ƙarfin zatonta, don ba a rufe awa ba ta ga yadda tashi hankalin gidan da ƙamshin girkin abincin dare ba. Ranta na soyuwa ta fice fu, wanda Sumayya ma bata lura da ita ba, sai ficewarta ta gani kamar guguwa. To fa yanzu ake yin ta. Mu je zuwa masu sauraro don mu ji ya labarin Sumayya da Zainab za ya kaya a gidan Mukutar. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.